Yaƙi a koda yaushe yana nufin asara, rushewar tattalin arziki da fatara ga ƙasashen da ke cikinsa. Amma shin yaya za ku ji idan muka ce muku a wannan karo lissafin ya canza? Yayin da bama-bamai ke tashi, asusun ajiyar wata ƙasa yana cika maƙil da biliyoyin daloli wanda bata taɓa samu ba fiye da wannan lokaci. Yayin da manyan ƙasashen duniya ke kashe biliyoyin kuɗi wajen kai hari, waɗanda ake kai wa harin suna samun riba ninkin ba ninkin ta baya, wanda wannan ya haifar da wata tambaya: shin wannan wani sabon salo na yaƙi ne da duniya bata taɓa gani ba, ko dai makami ne ya zama hanyar kasuwanci? Wannan shine abin da ke faruwa a halin yanzu, kuma gaskiyar lamarin ta yi matuƙar gigita masana tattalin arzikin duniya. Tsawon makonni kenan aka shafe ana wannan gwabzawa tsakanin Amurka da Isra'ila a ɓangare guda da kuma ƙasar Iran a ɗaya ɓangaren. A karon farkon rikicin, hasashen masana da dama da ma manufar kai harin shine a durƙusar da tattalin arzikin Iran baki ɗaya ta hanyar lugudan wuta da kuma takunkumai masu tsaurin gaske. Manufar ita ce a mayar da Iran koma baya ta yadda ba za ta iya ɗaukar nauyin kanta ba, balle ma ta yi yaƙi. Sai dai kuma yayin da ƙura ta fara lafawa don a ga sakamakon da aka samu, alƙaluma na nuna wani yanayi mai ban mamaki da ban tsoro ga masu tsara manufofin yaƙi a Washington da kuma Tel Aviv. Maimakon tattalin arzikin Iran ya durƙushe, rahotanni daga manyan hukumomin kuɗi na duniya na nuna cewa ƙasar ta samu ribar da ta zarce tunanin mai hankali. Sai dai tambaya shine, ta yaya hakan ya faru? Ta yaya ƙasar da ake wa lugudan wuta ta koma tana samun kuɗaɗen shiga fiye da kowanne lokaci, har ma lokacin da take zaune lafiya? A cikin wannan rahoto za ku ji yadda Iran ta mai da mashigar Hormuz ƙofar karɓar haraji, da kuma yadda take amfani da tashar jirgin ruwa ta Jask a matsayin katin caca mai ribar gaske, da kuma yadda Amurka da kanta ta tsinci kanta a wani yanayi da ya tilasta mata sassauta takunkumi ga abokiyar gabarta domin kare kasuwannin duniya. Idan muka yi nazari na tsanaki kan dabarun da Iran ta yi amfani da su, za mu ga cewa sun sauya barazanar yaƙi zuwa wata dama ta tattalin arziki. Wannan yana nuna cewa yaƙin zamani ba wai kawai ga wanda ya fi ƙarfin makamai, sai dai ya ta'allaka ne ga wanda ya fi iya sarrafa hanyoyin samar da makamashi na duniya. Amurka da Isra'ila sun ɗauka cewa rufe hanyoyin teku zai shaƙe Iran, amma Iran ta yi amfani da wannan damar wajen ɗora haraji mai tsoka ga duk wani jirgin ruwa da ke son wucewa, wanda wannan ya haifar da wata tambaya mai nauyin gaske. Shin manyan ƙasashen duniya sun yi kuskuren lissafi ne wajen fahimtar tasirin Iran a kasuwannin man fetur? Ko shin wannan yana nufin cewa a duk lokacin da aka taɓa Iran, farashin man fetur zai biya diyya ga duk wata asara da ƙasar ta yi? Bari mu shiga cikin cikakken bayanin domin ku ji me ke faruwa. Mashigar Hormuz, wacce a yanzu ta rikide ta zama kamar wani ofishin karɓar haraji mai tsadar gaske, kuma wata babbar hanyar da kusan kashi 20% na dukkan man fetur da iskar gas na duniya ke bi, ta zama makami mai linzami na tattalin arziki a hannun Iran. Kamar yadda jaridar Deutsche Welle ta Jamus ta bankaɗo, Iran ta sanya wani sabon tsari na tilas a mashigar Hormuz. Rahotanni sun tabbatar da cewa Iran tana cajin kuɗi har dala miliyan 2 ga duk wani jirgin dakon mai da ke son wucewa ta wannan mashigar lami lafiya. Wannan ba wai jita-jita ba ce. Rahotanni daga Bloomberg da kuma Lloyd List, wanda shine babban kamfanin bibiyar harkokin teku, sun nuna cewa jiragen da ke son kaucewa kai hari suna biyan wannan kuɗi kafin su shige. Ƙasashe irin su India, Pakistan, Malaysia da kuma China a halin yanzu suna tattaunawa kai tsaye da Iran domin ganin an tsara yadda jiragen su za su riƙa wucewa ba tare da matsala ba bayan sun biya kuɗin. Don tabbatar da hakan, wani ɗan majalisar dokokin Iran mai suna Ala'addin Brojidi ya fito fili ya yi wani furuci mai ɗaukar hankali. Ga abin da yake cewa: "Waɗannan kuɗaɗe da muke karɓa ba wai na son zuciya ba ne, muna sanya su ne domin su taimaka mana wajen kuɗaɗen da muke kashewa a wannan yaƙi da ake yi da mu." Sai dai sakamakon wannan mataki shine sama da jiragen ruwa guda 3,200 sun makale a wannan yankin.
suna jiran tantance su domin su biya kuɗin sannan su wuce. Wannan ya mayar da mashigar Hormuz wata kafa ta samun miliyoyin daloli a kullum ga gwamnatin Tehran, a daidai lokacin da ake zaton ta rasa kuɗaɗen shiga. Idan muka bar batun haraji, za mu tarar da wata badakala a ɓangaren fitar da man fetur. Duk da ruwan bama-bamai da jiragen yaƙin Amurka da Isra'ila ke yi a Iran, alƙaluma sun nuna cewa adadin man fetur ɗin da Iran ke fitarwa bai ragu ba ko kaɗan, sai dai ma ƙaruwa ya yi a wannan lokaci. Jaridar Financial Times da kuma Bloomberg sun ambato bayanai da kamfanin Kpler sun tabbatar da cewa Iran tana fitar da gangar mai tsakanin miliyan 1.500 zuwa miliyan 1.600 a kullum yayin da ake ci gaba da wannan yaƙin, wanda wannan adadi yana kusa da matsakaicin abin da ta saba fitarwa a shekarar da ta gabata. Wanda zuwa yanzu, tun bayan barkewar wannan yaƙin, an kiyasta cewa gangar mai kusan miliyan 24 ne suka fice daga Iran. Amma sai dai babban abin lura a nan shine tashin gwauron zabi da farashin man yayi. Kafin yaƙin ana sai da mai ganga ɗaya ne akan dala 60, amma saboda tashin hankali farashin man ya yi tsalle sosai har zuwa dala 100. Lissafin yana da sauƙi amma yana da ban tsoro. Idan Iran tana sayar da gangar mai 1.5 million, 1.5 million a kowace rana kan dala 100, wannan yana nufin tana samun kuɗaɗen shiga masu tarin yawa a kullum. Hakan yana nufin Iran tana samun riba mai yawa fiye da lokacin da babu yaƙi. Sai dai tambaya a nan shine, ta yaya suka samu wannan sirri alhali kuma ana faɗa a tekun? Amsar tana cikin wata takarda ta sirri da ake kira tashar jirgin ruwa ta Jask. Rahotanni na musamman sun nuna cewa tashar Jask tana waje mai matuƙar muhimmanci a tekun Oman, wato tana gabas da mashigar Hormuz. Sannan an gina wannan tasha ne a shekarar 2024 akan cewa za ta iya fitar da ganga miliyan 1 a kullum, kuma tana da bututun mai mai tsawon kilomita 1,000 da ya taso tun daga rijiyoyin mai na Iran. Yayin da makwabta irin su Saudiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Qatar suka tsinci kansu a tsaka mai wuya wajen fitar da mai, a tsaka mai wuya wajen fitar da mansu saboda rufe mashigar Hormuz da yaƙin ya haifar, Iran tana can tana fitar da manta a tashar Jask cikin kwanciyar hankali, har ma tana ƙoƙarin ƙwace kasuwar da waɗannan ƙasashe suka rasa. Sannan a cikin wannan drama wani abu mai ban mamaki ya faru daga ɓangaren Amurka. Duk da cewa ita ce take jagorantar yaƙin, Amurka ta tsinci kanta a matsayin wacce ke sassauta takunkumi ga abokiyar gabanta. Ma'aikatar Baitulmali ta Amurka, wato US Treasury Department, ta fitar da wata sanarwa a ranar 20 ga watan Maris na shekarar 2026, inda ta bayar da wata dama ta musamman, wato waiver, na kwanaki 30 da ke ba da izinin sayar da man fetur ɗin Iran da ya makale a teku. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya yi wani bayani a shafinsa na X inda ya bayyana dalilin wannan mataki. Ga abin da ya ce dalla-dalla. Wannan mataki zai taimaka wajen sakin ganga kusan miliyan 140 zuwa kasuwannin duniya, kuma zai taimaka wajen rage matsin lamba da ake fuskanta a ɓangaren samar da makamashi. Bugu da ƙari, a wata hira da gidan talabijin na CNBC, ya ƙara da cewa Amurka tana sane ta bawa Iran damar ta ci gaba da fitar da mai, kuma muna jurewa ne don tabbatar da cewa kasuwannin duniya sun samu daidaito. Wannan lamari ya nuna tsantsar wahalar da Amurka ke ciki. Tana yaƙi da Iran, amma tana tsoron kar farashin mai ya tashi ya shafi zaɓen da ake ƙoƙarin yi a cikin gida. Don haka ta gwammace ta bar abokiyar gabarta ta samu kuɗi fiye da ta bari farashin man ya tashin gwauron zabi a cikin gidajen mai na Amurka. Amma bari mu duba wani ɓangaren da ba a cika son a ji ba, wato kuɗaɗen da ake kashewa a fagen daga. Yayin da Iran ke samun kuɗi, Amurka da Isra'ila suna zubar da maƙudan kuɗi kamar wani abin da ba a so. Cibiyar nazarin dabaru ta harkokin duniya, wato CSIS, ta fitar da rahoto cewa a cikin sa'o'i 100 na farkon yaƙin, Amurka ta kashe kuɗin da ya kai dala biliyan 3.7. Wannan yana nufin a kowace rana masu biyan haraji a Amurka suna asarar kusan dala miliyan 891, wato kusan dala biliyan 1 kenan a kullum. Sai dai tambaya shine, ina waɗannan kuɗaɗe suke zuwa? Suna tafiya ne wajen maye gurbin bama-bamai Da makamai masu linzami da ake harbawa. Dala miliyan 125 kuma suna tafiya ne wajen ayyukan jiragen sama na yaƙi. Sannan dala miliyan 64 suna tafiya ne wajen tafiyar da jiragen ruwan yaƙi a yankin. Misali, kowanne makami mai linzami ƙirar Tomahawk da Amurka ke harbawa, kuɗinsa ya kai dala miliyan 3.6 duk guda ɗaya. Sannan a duk lokacin da garkuwar Patriot ta harbo makamin Iran guda ɗaya, an kashe kuɗin da ya kai dala miliyan 4. Wanda hakan ya sa wani masani daga jami'ar Pennsylvania, Kenneth S. Matters, ya yi gargaɗin cewa idan har aka ɗauki watanni 2 ana wannan yaƙi, kuɗin da Amurka za ta kashe zai iya kaiwa dala miliyan 210. A ɓangaren Isra'ila ma, ma'aikatar kuɗin ƙasar ta bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar yana asarar sama da dala biliyan 2.9 a kowanne mako. An rufe makarantu, an dakatar da masana'antu, kuma ba ko ina mutum yake iya shiga ba. Wanda wannan yake shafar aljihun ɗan ƙasar Amurka kai tsaye. An ƙiyasta cewa izuwa yanzu kowanne ɗan Amurka mai biyan haraji ya riga ya biya kuɗin da ya kai dala miliyan 23 a matsayin gudunmawarsa ta yaƙin. Yayin da yaƙin ke ci gaba, wannan kuɗi zai iya haurawa sama da dala 313 kowanne mutum ɗaya idan har Amurka ta yi asarar kuɗin da ya kai dala biliyan 50. A ƙarshe, idan muka haɗa duka waɗannan bayanai waje guda, abin da za mu fahimta yana da ban tsoro da kuma ban mamaki. A yau, Iran tana karɓar harajin dala miliyan 2 kan kowanne jirgi a mashigar Hormuz. Tana fitar da man fetur na biliyoyin daloli ta tashar Jask yayin da makwabtanta ke cikin takura. Kuma babbar abokiyar gabarta, wato Amurka, ta sassauta mata takunkumi don tsoron tashin farashin mai da kayayyaki a cikin gida. Wanda a yanzu tambaya ita ce, shin a tsakaninsu waye za a ce yana cin nasara ta gaske kenan? Wanda ya harba bama-bamai da makamai masu yawan gaske, ko ko wanda aljihunsa ya cika makil da biliyoyin daloli? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.